Videos ɗina su dinga tafiya viral ba, saboda abin da ya fi tafiya viral a TikTok ba wai abu ne musamman ɓangaren addini ko kuma tunatarwa ba. To sai na yi mamaki yadda bidiyo na yake tafiya viral.
Sai aka ga Hafsa ta shiga tallan Kwankwasiyya, ko in ce siyasa. Me ja hankalinki kika ajiye wancan layin, duk da dai yanzu an ga kin dawo kina yin wancan ɗin, kina yin wannan? Me ja hankalinki kika fara tallan wata jam'iyya?
Gaskiya ni dama na daɗe tun ina ƙarama ina son Kwankwasiyya. Sunana Hafsat Habib Abubakar.
Yar wani gari?
Haifaffiya kuma mazauniyar garin Kano.
Wannan fuska, mai kallon mun yana kallon ta ya san cewa ba baƙuwar fuska bace ba a gurin amfani da kafar sada zumunta ta TikTok. Me ja hankalinki?
To, abubuwan da suka ja hankalina da yawa, wanda abu na farko shine da yawa a cikinmu, musamman mata, suna amfani da kafar TikTok wajen rigima, abubuwa dai kala-kala wanda bai kamata a ce ma na faɗa ba, tunda kowa dai ya san me yake faruwa a kafar wannan sadarwa ta TikTok. To ni kuma sai na ce ni ma bari in yi amfani da wannan dama, ni ma in like ni ma in fito da abin da malamai na suka koya min, ni ma in koyar, ko ban koyar ba in tunatar, in tuna wa mutane. Na san da yawa abubuwan da nake yi mutane sun san me nake faɗa, to amma yana da kyau ka tunatar.
Baya da haka, ana ganin ki kina bin ayoyin Alƙur'ani a kafar sada zumunta ta TikTok. Me yasa kika ɗauki wannan layin?
Shine layi mai ɓullewa.
To amma kina kallon wanda suke amfani da wancan layin kamar ba layi ba ne mai kyau, ko kuma ya kike kallon sa?
Eh to, ka san an ce kowa da kiwon da ya karɓe shi. To duk abin da mutum yake yi kaga shi ne yake da ra'ayi, baka isa ka canja mutum ra'ayi ba, sai dai idan mutum ya nemi shawarar ka sai ka ba shi shawara ka ce ya gyara. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa za a tashi kowane bawa akan aikin da yake aikatawa. To in mai kyau kake aikata ka sani, in ba mai kyau ba ne ka sani.
Ya kika ga karɓar bidiyon ki a wancan lokacin?
To alhamdulillah, gaskiya ni ban taɓa tunanin ma videos ɗina su dinga tafiya viral ba, saboda abin da ya fi tafiya viral a TikTok ba wai abu ne musamman ɓangaren addini ko kuma tunatarwa ba. To sai na yi mamaki yadda bidiyo na yake tafiya viral.
Sai aka ga Hafsa ta shiga tallan Kwankwasiyya, ko in ce siyasa. Me ja hankalinki kika ajiye wancan layin, duk da dai yanzu an ga kin dawo kina yin wancan ɗin, kina yin wannan? Me ja hankalinki kika fara tallan wata jam'iyya?
Gaskiya ni dama na daɗe tun ina ƙarama ina son Kwankwasiyya, saboda a Kwankwasiyya ƴan uwana da yawa wancan lokaci da lokacin ma ina ƙarama ne, to na ga an kai ƴan uwana ƙasar waje an taimake su. Ni ma sai na ga lokacin kamfen ya kusa, ya kamata a ce na ba da tawa gudunmawar, ko ba da kuɗi na ba, ba da jikina ba, ba da kuma ba, ni ma in ina da wani talent ko kuma wani dai gudunmawa da zan bayar, yadda na ji daɗin abin da ya yi mana tun muna ƙananu. Dan akwai lokacin da ina ƙarama ma har an zo za a yi tallafi, saboda an ga ina son Kwankwasiya, ko waƙa Kwankwasa aka sa za ka ga na je, sai na je gurin sai a ce ai Hafsa ga hoton Madugu, in tattara hotonsa a ɗakin mu. To sai na ce ni ma ya kamata a ce na ba da tawa gudunmawar, saboda duk wanda ya ba da, kamar duk wanda ya ba da gudunmawa wajen aikata alkhairi, to kaga shi ma yana da lada, wanda Kwankwasiya alkhairi ne cikin tafal, ba wai sharri ba.
Za ki iya tuna bidiyon ki da ya fara trending ya zama viral a duniya?
Na Kwankwasiya ko na hadisi?
Duka dai in aka kalle su.
Eh to, bidiyon dai da na ga ya tafi miliyon, wani bidiyo ne da Annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallama, ɗayan ku ya ɗauki igiya ya je yi itace ya ɗoro a bayansa ya siyar, ya fi masa alkhairi akan ya roƙi mutane, wanda watakila in ya roƙe shi ya bashi, watakila kuma ya hana shi. To shine wannan dai bidiyon da na tabbata ya tafi viral sosai, wanda akwai wani page a Instagram da ya ɗora, da na je na kalli comment ɗin celebrities da yawa namu na arewa sun yi comment a ciki, wanda na san to lallai kan bidiyon nan ya tafi viral, kuma bidiyo ne mai ma'ana.
Za ki iya faɗa mai kallon mu me kafar sada zumunta ta TikTok ta haifar miki a rayuwarki kawo daga yanzu, daga lokacin da kika fara ta?
Akwai jin daɗi, akwai kuma challenges.
Wasu irin ƙalubale ne?
Ƙalubale da yawa. Zaka ga an ce ai duk wata mai yin TikTok ba mu samu mijin aure ba, ba mu da kirki, ba mu da tarbiyya. Especially ma ni da na bayan ina yin faɗakarwa kuma sai na zo na shiga harkar siyasa, wanda musamman a Kano nan ko a cikin rayuwa Hausawa, in dai kina ɓangaren siyasa, in dai ke mace ce, ba a ɗauki siyasa wani passion ko kuma a'a sana'a ko ra'ayi ba. An ɗauke ta duk wata mace mai yin siyasa kawai za a yi mata kallo na farko da za a yi mata shine kallon mace mara daraja. Ni kuma sai ban ɗauki hakan ba, saboda in dai kina so a miki kallon mara daraja, to ke kika nuna baki da daraja. Ga mu nan dai mun yi siyasa, alhamdulillah, ba za mu ce ba mu ba, tunda in ma na ce ba mu yi ba ne ƙarya, mutane da yawa sun sani. To gaskiya dai akwai ƙalubale, za a ce mana ba mu da tarbiyya, kaza kaza, 'yan siyasa ne ba su da kirki. To mu dai ba za a rasa marasa kirki ba, amma alhamdulillah Allah ya haɗa mu da masu kirki, tunda dai mu Kwankwasiya gidan daraja ne, babu wani mara daraja a Kwankwasiya.
To wani kira zaki ga mutane musamman don su daina kuɗin goro, su san cewa fa kowa akwai yanayinsa, akwai yadda yake, akwai na kirkin da yawa, wataƙila ma ku da kuke ciki kun fi yawa saɓanin wa'incan? Wani kira zaki ga mutane su
Gaskiya idan ma suna yin haka to su daina, Dan kai na kirki ne, ba za ka zagi na banza ba, tunda a ko ina akwai na kirki, a ko ina akwai na banza. Kuma su ma na banzan fatan alkhairi za ka yi musu, Allah ya shirye su. Dan kuma kai Allah ya shirya maka naka, bai kamata waɗanda suka ɓata ka zage su ko kuma ka aibanta su ba. Shine ina kira ga su da su gane cewa ba ko ina ne ake samun na banza ba. Kuma dan mutum na banza ne, na kirki ba za su ce ba za su kula shi ba saboda yana na banza.
Watan da ya wuce an ga bidiyon ki yana yawo, ko in ce hoton ki a kafafen sada zumunta tare da wani jarumi a masana'antar shirya fina-finai. Me zaki ce dangane da wannan batu, tunda mutane, al'umma da dama suna dakon su ji Hafsa ta ce wani abu, tunda dai an ji can barin ki ake ci?
Later za mu yi wannan magana.
Ba yanzu ba kenan.
Gaskiya.
To, ina godiya.
Na gode.